Kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shirin na Mu Leƙa Mu Gani, tare da ni Fatima Muhammad Ahmad. Shirin namu na yau za mu leƙa Gwoza ne na jihar Borno. Shi dai garin Gwoza ya yi suna sosai a fannoni daban-daban, musamman yadda garin yake cike da tsaunuka iri daban-daban. Gwoza kuma nan ne cibiyar horas da 'yan sandan kwantar da tarzoma na gwamnatin Najeriya. 'Yan Boko Haram sun ƙwace garin a baya, amma yanzu jama'ar sun sake komawa garin. Wakiliyarmu Maimuna Ayuba tana garin Gwoza, ga kuma rahoton da ta aiko mana da shi daga can.
Na samu halartar ɗaya daga cikin manyan duwatsun da suka kewaye garin Gwoza. A ranar Lahadin da ta gabata ne na ziyarci ɗaya daga cikin duwatsun garin Gwoza, jihar Borno. Shi wannan dutse yana ɗaya daga cikin manya-manyan duwatsu da suka kewaye garin Gwoza. Kasantuwar garin gaba ɗaya a kewaye yake da duwatsu, kuma mutanen garin suna wucewa ta wurin duwatsun yayin da suka haɗa tawagarsu domin zuwa gonakinsu don saran itatuwan da za su yi girki da shi ƙarƙashin kulawan sojoji, saboda gurin yana da mugun hatsari don mayaƙan Boko Haram suna yawan kawo samamai a wurin. Amma mazauna garin da yake sun saba da yanayin garin, za ka tarar kowa yana harkokinsa, za ka ga yaransu suna buga ƙwallonsu a wurin duwatsun, haka ma manyan ma suna harkokinsu. Wannan dutse dai Allah ya ba shi ɗumbin tarihi, saboda daga ciki ruwan da mazauna garin suke amfani da shi yake fitowa, kuma da wannan ruwa mazauna garin suke ɗiba su yi wanki, su sha kuma su shayar da dabbobinsu da shi, yayin da ruwan ya gangaro zuwa kwari. Don haka dutsen yana da matuƙar amfani ga mazauna lardin. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Malam Ayuba, Almizan TV, daga garin Gwoza, jihar Borno.
An gaida Maimuna Ayuba da wannan gudunmuwar taki. Ki gaya wa Adamu Yaro muna nan zuwa insha Allahu mu kwashi garar amare. Sai a tara mako na gaba don jin ina muka sake leƙawa. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa mu haɗu a mako na gaba. Bisa.